Gwamnatin Shugaba Tinubu dai ce ta fara buɗe babin bayar da agaji ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Borno da yanzu haka aka tara kuɗi da suka kai naira biliyan 17. Gwamnatin tarayyar dai ta hannun Kashim Shettima ta ayyana ba da gudunmawar naira biliyan 3 ga waɗannan al'ummomi. Gwamnan jihar Yobe mai maƙwabtaka da jihar, Mai Mala Buni, ya bayar da tallafin naira miliyan 100. Haka zalika, gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya sanar da bayar da gudunmawar naira miliyan 250. Uwar gidan Shugaba Tinubu ita ma ta ba da tallafin naira miliyan 500. A jihar Borno inda ambaliyar ta faru, masu ruwa da tsaki da 'yan majalisar wakilai da suka fito daga jihar ko dai 'yan majalisar dokokin jihar masu wakiltar mazaɓu daban-daban su ma sun bayar da gudunmawar naira miliyan 552. Majalisar wakilai da ta dattawa kuwa sun sanar da bayar da gudunmawar naira miliyan 174 ga waɗanda ambaliyar ta shafa a jihar. Ita ma jam'iyyar PDP ta ba da gudunmawar naira miliyan 25. Tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmed Lawan ya ba da naira miliyan 50. Honorable Zainab Gimba ta ba da gudunmawar naira miliyan 25. A ɓangaren 'yan kasuwa kuwa, Alhaji Aliko Dangote ya ba da tallafin naira biliyan 2, inda ya ce ya raba kuɗin ne kashi biyu, biliyan 1 ga jihar, biliyan 1 kuma ga hukumar NEMA ta ƙasa. Shi ma fitaccen attajirin Arewa Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ya ba da gudunmawar naira biliyan 1.5. Haka kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayar da gudunmawar naira miliyan 100, yayin da Peter Obi ya bayar da gudunmawar naira miliyan 5. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, wasu kuma da suka ba da gudunmawar sun haɗa da Maina Ma'aji Lawan wanda ya ba da naira miliyan 10. Tsohon gwamnan jihar Borno Ali Modu Sheriff ya ba da naira miliyan 100. Ali Bukar Dalori ya bayar da naira miliyan 50. Sanata Muhammad Monguno ya ba da naira miliyan 50. Sanata Kaka Shehu Lawan ya ba da naira miliyan 50. Aliyu Betara ya ba da naira miliyan 100. Mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shi ma ba a bar shi a baya ba, ya ba da naira miliyan 10 da dai sauran wasu mutane da suka ba da tasu gudunmawar. Ƙananan hukumomin jihar ta Borno sun ba da naira biliyan 1.350. Ƙungiyar Injiniyoyi ta Najeriya ta ba da naira miliyan 10. Hukumar Raya Arewa Maso Gabas wato North East Development Commission ta ware naira biliyan 3 ga wanda ambaliyar ta shafa. Sai dai ba iya 'yan ƙasa ne kaɗai suka aike da gudunmawar ba, domin kuwa tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta sanar da ware dala miliyan 6, wato kimanin biliyan 10 a naira, daga asusun bayar da agajin jin ƙai na Najeriya. Bayan tattara wannan tallafi ne gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya yi alƙawarin cewa gwamnatin jihar za ta tabbatar da yin amfani da tallafin yadda ya kamata. Shin kuna ganin bayan tattara wannan tallafin za a fitar da kitse daga wuta?
DW Hausa.